ثم أنشأنا من ba'dihim qarnan akharin. فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Ubangiji ce summa ansha'ana, sannan sai muka samar ko muka halitta, min ba'dihim, bayan shuɗewar annabi Nuhu, karnan akharin, wani karni na mutane kuma daban, wani sabon jama'a bayan halakar da mutanen annabi Nuhu. Fa arsalna fihim rasulan, ko muka turo manzo a cikin su. Manzon ya ce da su an ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bautata ma Allah shi kadai, ba ku da abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Ma'ana ya maimaita irin abin da farkon manzanni ya faɗa, shine annabi Nuhu alaihi salam. Afala tattaqun, shin ba za ku tsoraci Allah ba, ku daina shirka, ku tuba, ku zo ku yi imani, ba za ku yi haka ba? Sai ce mai
وقال الملأ من قومه الذي وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Ubangiji ce wa qala al mala'u min qaumihi, sai mala'u su ne shugabanni a cikin gari, min qaumihi, cikin mutanen wannan annabi, allazina kafaru, irin waɗanda suka kafirce, wa kazzabu bi liqa'il akhirah, kuma suka karyata haɗuwar lahira cewa za su game da Allah. Sai suka ce wa atrafnahum fil hayatid dunya, kuma irin su ne waɗanda muka ni'imtar a cikin rayuwa ta duniya, ai na'amnahum wa wasa'na alaihim almal wal ahl kenan, irin wanda muka yawaita musu yawan ƴaƴa, yawan dukiya. Sun sai ka ce me ma hadha illa basharun mislukum, wannan ba kowa ba ne face mutum dan uwanku irin ku, ya akulu mimma ta'kuluna min, yana ci daga dangin abin da kuke ci, wa yashrabu mimma tashrabun, kuma yana sha daga cikin irin abin da kuke sha, ba wani bambanci tsakanin shi da ku. Dan me za a turo muku manzo, a turo muku dan adam? Ma'ana kaga su ma hanzarin su na rashin yin imani kasantuwar annabin da aka turo musu mutum ne, wanda wannan ba hanzari ba ne. Suka ce wala in atatum basharan mithlakum, wallahi in kun bi mutum irin ku kwatankwacin ku, innakum idzal la khasirun, sa'ilin nan kun zama hasararru kenan a ce kun bi mutum irin ku. A turo muku mala'ika sannan ku bi, amma ba mutum ba. Abin da suka riƙa faɗa kenan, la khasirun ay maghbununa, wato kamar an yi muku kamun ga kenan. Wal inkaru fi bashariyatir rasul wa sababuhu at-taraf, fa huwa yu'mil basira wa yughallidhu at-tabi'a wa yuqsi al-qalb wa yusabbibu al-hasada bayna bani al-jins. Wato malai yake cewa inkarin da suke dangane da kasantuwar annabi a matsayin manzo, sababin da ya haifar da shi shine at-taraf, rayuwa ta ni'ima da suke ciki. Fa huwa yu'mil basira, galibi ni'ima takan batar da basiran mutum, sai ya rinka yin abu da girman kai. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yakan yi shishigi dan yana ganin yana da wadata, sai ya kasa saurarawa ya ji me za a faɗa masa wanda zai amfane shi. Wa yughallizu tabi'a, kuma galibi wadata takan taurara ɗabi'ar mutum, ya zanto mai taurare ɗabi'a wanda baya ji, kangararre. Wa yuqsil qalb, kuma tana ke ƙasar da zuciya. Wa yusabbibu al-hasada bayna banil jins, bayna banil jins, sannan kuma wato wadata tana haifar da hasada a tsakankanin mutane, ga su yan jinsi ɗaya. Fa ankarul ba'tha bi qawlihim, sai suka sake yin inkarin wace cewa za a tashi kiyama. Bayan sun yi inkarin manzanci, sai suka yi inkarin kuma cewa za a tashi kiyama, da suka ce me?
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Suka ce a ya'idukum annakum idza mittum, yanzu zai rinka muku alƙawalin cewa wai ku din idan kun mutu, wa kuntum turaban, kuma kun kasance turbaya, wa izaman, da kasusuwa, annakum mukhrajun, wai ko za a sake fitar da ku wani lokaci. Huwa khabaru annakum al'ula, wato annakum mukhrajun shine khabar na annakum din farko, wa annakum athaniya ta'kidun laha lamma tala al-faslu, annakum ɗin nan ta biyu kamar takidi ce ta annakum ta farko, a ya'idukum annakum lamma tala al-faslu, da aka sami tsawo tsawo, a'a, wato fasali ya tsawo, ma'ana aka sami yanke zancen bayan an kawo annakum kafin a kawo mukhrajuna, sai aka sami izamittum wa kuntum turaban wa izaman, a madadin kawai a ce mukhrajun sai aka sake maimaita annakum mukhrajun, saboda fasl yayi tsawo kenan tsakan kayan. Haihata haihata lima tu'adun, haihata ya nisata, haihata ya kuma nisata ƙwarai, lima tu'aduna, abin da ake muku alƙawalinsa, min al-ikhraj min al-qubur, na cewa za a fitar da ku daga cikin kaburbura. Wallahu za'idatu lil bayan, wannan lamun din wato akan kawo ta ne dan ƙarin bayani, amma ko babu ita magana ta cika. Akan ce haihata haihata matu aduna. Shi lafazin haihata mala ce ismu fi'ilin madin bi ma'ana masdar, ismul fi'il ne shi ba fi'il ba ne, amma ismul fi'il mad ne. Ai ba'uda bu'dan, ma'ana ya nesanta nesanta mai yawa, matu aduna irin abin da ake muku alkawali na cewa za ku fito daga cikin kaburbura. In hiya illa hayatuna dunya, rayuwar nan ba komai bace face rayuwa ce tamu ta duniya, na mutuwa na haya, wato mu mutu mu rayu, wa ma nahnu bi mab'uthin, ai mu ɗin nan ba mu zanto cikin waɗanda za a tashe su ba, ma'ana in mun mutu mun mutu kenan, ba za a tashe mu ba. Ana akwai karin bayanin haihata kamar yadda muka faɗa ismu fi'il amr ne. Akwai kira'ar haihati haihati lima tu'adun ta Abu Ja'far kenan almadani, ita ma kira'a ce sabita mutawatira. Shi lafazin haihat din wato yana da wajahi wajen guda 10 a cikin larabci. Akan ce haihata, akan ce haihatu, akan ce haihati, kuma akan ce haihatan, akan ce haihatin, akan ce aihata, zuwa sauransu har zuwa kashi 10. Wannan ta kurkusa din ta duniya wadda muke ciki an ce mata a duniya dan a kusa take, an fahimta ko? Ba ita ce ta ƙarshe ba, ta ƙarshe ita ce rayuwar lahira. Lafazin na mutuwa na haya, wanne ake fara yi tsakanin rayuwa da mutuwa? Rayuwa ake fara yi a ganin ido, sannan mutuwa ta zo. To sai suka ce na mutuwa na haya, mu mutu mu rayu. To shine malamai suke taujihin fassara shi, waɗansu ce ma'anan na mutuwa na haya ma'ana waɗansu mu suna mutuwa, waɗansu mu suna ci gaba da rayuwa, haka duniya take. Yau wani ya mutu, wani kuma ya ci gaba da rayuwarsa, shi sai gobe. Haka rayuwar take, na mutu wani haya, yani ya mutu ba'duna wa ya haya al ba'dul akhar, wani sashin namu ya mutu, wani sashin namu kuma ya mai ya ci gaba da rayuwa. Wato a al'adance haka Allah ya guda, haka duniyar take gudana, ba wai Allah ne ya tsaro ta haka ba, nature ce, al'ada ce, ɗabi'a ce. Kawai watan wata rana kuma an kare, idan an kare kuma an kare kurin kus kenan, ba za a sake tashi ba, da za a farfado da mutane daga baya. Shine ma'anar da mutuwa na haya da suka faɗa. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka fassara shi da cewa na mutuwa na haya ya'ani ya mutul aba wa Yahya al-aulad, iyaye na mutuwa, ya'ya kuma suna me ci gaba da rayuwa. Waɗansu suka ce duk ma ku daina wahalar da kanku, ma'anar na mutuwa na haya shine na haya wa na mutu, amma an gabatar da wannan an jinkirtar da wannan, sai aka kawo wawun a tsakiya. Shi alwawu la yaqtar tartib, wawun baya nuna lallai na mutu mutuwa ce ta fara rayuwa sannan wa na haya sannan rayuwa ta zo daga baya. An rayuwa ce ta fara zuwa sannan mutuwa, dan jeri da wawun baya nuna wannan ne farko wannan ne ƙarshe. Abin da yake nufi guda biyan suna faruwa, mutuwa da rayuwa, amma ayar ba ruwanta da wanne yake faruwa wanne ne na ƙarshe, ayar ba ta magana akan wannan. Ina fata an fahimci wannan wajahin. Ko shakka babu wannan wajahin yana da ƙarfi. Idan mun ga dama kuma kila a iya kaddara wato ainihin hamzat, wato hamzatul istifhami, ana mutu wa nahya, ma'ana sai zanto ana haya wa namut, shin za mu mutu mu rayu, ko kuma shin za mu mutu yanzu ko mu rayu nan gaba? Ana mutu, shin ma mutu a yau, wa nahya kuma nan gaba a ce mu rayu? Kaga idan mun kaddara hamzatul istifham sai zanto istifhamul inkari, wato suna musun yiwuwar mai Tashi a nan gaba. Wa ma nahnu bi mawusin, ya ƙara fito da ma'anar kenan. Ai mu ba za a tashe mu ba, abin da suka yi da'awa kenan. Sai Allah ce:
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل لنادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
In huwa illa rajulun bihi jinna. Abinda kace wajen in hiya illa hayatul dunya, shi zaka faɗa a nan wajen in huwa illa rajulun, sai zanto huwa ɗin nan yana koma zuwa ga me? Rajul almutaakhir lafzan wa rutubatan, wanda ya zo a ƙarshe kenan ta fuskar jeri. An fahimta ko? Kaga a nan zamiri ya sake koma zuwa ga wani abu nan gaba, kamar yadda wani daga cikin sai ce hiyan nafsu in hammaltaha tatahammalu, wato ita rai idan ka koya mata abu mai wahala za ta iya koya yau da gobe, ko wahalar sa har ta iya. Kaga sai ce hiyan nafsu a madadin annafsu hiya, sai fara kawo hiya sannan annafsu. In hammaltaha tatahammalu. In huwa illa rajulun bihi jinna, ba kowa ba ne shi face wani mutum, wato kai iftara ala Allah kaziba, kai iftara ala Allah kaziba, wanda ya kirkiri wato ƙarya ya jingina ma Allah. Wasu na tuhumar shi annabin nasu ƙarya yake lokacin da ya ce shi manzo ne, lokacin da ya ce Allah ya turo shi, ya yi wa Allah ƙarya, Allah bai aiko shi ba, ya ce ya aiko shi. Kaji dan Allah irin wannan rashin ladabi. Wa ma nahnu lahu bimu'minin, da ɗaya mu ba za mu taɓa yin imani da shi ba. Akwai bambanci tsakanin amantu bihi da kuma amantu lahu. Amantu bihi wato na yadda da shi ko na ba da gaskiya da shi, amma amantu lahu na yadda da abin da ya zo da shi, labarin da ya faɗa na yadda. Idan suka ce wa ma nahnu lahu bi mu'minin, ba mu yadda da labarin da ya zo da shi ba. Wato kun ga ta iya yiwuwa a waɗansu labarai nashi a matsayin shi na mutum na yau da gobe cikin ma'amalolin rayuwa sun yadda, amma labarin da ya zo da shi na cewa shi manzo ne, wannan labarin ba a yadda da shi ba. Ina ba za mu fahimta. Shine wa ma nahnu lahu bimu'minin. Qala, sai wannan annabi ya ce rabbin surni bima kazzabun, ya Ubangiji ka taimake ni saboda ƙaryata da suka yi. Qala, sai Allah ce amma qalilin, ƙyale su nan da ɗan ƙanƙanin lokaci ne, la yusbihunna nadimin, lalle za su wayi gari suna masu nadama. Fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqqi, sai kawai tsawa ta danke su bil haqqi da gaskiya. An ce da gaskiya ma'ana bisa ga adalci, dan ba zalunta su aka yi ba. Faja'alnahum gutha'a, sai muka sanya su suka zanto yayi ko ciyawa. Lafazin al-gutha ita ce ciyawa ko kara ko kirare ko tsummokarai irin wanda ruwa ke ɗauke da shi lokacin da ruwa ke tafiya. Kaga baya da nauyi kenan, baya da matsayi kenan. To haka muka mayar da su, wato ba kowan kowa ba, fajalnahum gutha'a kenan. Santar rahama ya tabbata ga mutanen da suke azzalumai, wato waɗanda suka zalunci kawunansu. Idan kun lura waɗannan mutane tun daga farkon kissar su zuwa nan ƙarshen ta, farkon kissar su kamar yadda muka karanto, thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin fa arsalna fihim rasulan. Ƙarshen kissar su fa akhazatuhum as-sayhatu bil haqqi faja'alnahum gutha'a fa bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Ana ta ambatan mutanen da abin da suke cewa da kuma irin abin da annabin suke cewa, amma ba faɗi wani annabi ba ne, ballantanan musan wani mutane ne. Da haka sai malaman tafsiri suka yi saɓani, waɗannan wani irin mutane ne? Waɗansu daga cikin su suka ce mutanen Annabi Salihu ne. Aka ce me hujjar ku? Suka ce ƙarshen kissa Allah ce fa akhazatuhum as-sayhatu bil haqqi. Mutanen Annabi Salihu ko an wa akhadha alladhina zalamu as-sayha fa asbahu fi diyarihim jasmin ka'an lam yaghnaw fiha ala inna thamuda kafaru rabbahum ala bu'dan li Thamud. Kaga samuda kenan mutanen Annabi Salihu, dan su ne saiha ta zo akan su. Waɗansu suka ce a'a, yayi idan kun ce lafazin saiha ne madogarar ku na cewa mutanen Annabi Salihu ne, mu kuma sai mu ce da ko mutanen birnin Madayana ne. Su ma Allah ce wa akhazatil ladzina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin ka an lam yaghnaw fiha ala bu'dan li Madyana kama ba'idat samud. An ce saiha a kisar mutanen birnin Madayana, Irin yadda aka faɗi as-saiha a kisar mutanen Annabi Salihu, wato Samudawa kenan. To kaga wannan magana ba ta da ƙarfi kenan. Amma magana da tafi ƙarfi ita ce magana da take cewa mutanen Annabi Hudu ne, duk da ba a ambaci suna ba, amma Adawa ne mutanen Annabi Nuhu. Saboda mai? Saboda an ambace su bayan Annabi Nuhu mubasharatan. Idan muka duba cikin Suratul A'raf, ana gama kissar Annabi Nuhu da mutanensa sai aka kawo kissar Adawa, Annabi Hudu da mutanensa. Ana gama kissar biduni fasilin bainahuma. Haka idan muka duba cikin Suratul Hud, ana gama kissar Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa sai aka kawo kissar Adawa, ana gama da ta Annabi Nuhu kenan. Kaga biduni fasilin bainahuma. Lalle waɗannan karina ne guda biyu masu ƙarfi da suke nuna anan ma tunda Annabi Nuhu aka gama ambato, ya kamata wa zai biyo baya? Annabi Hudu alaihi salam, ko da ba ambaci sunan shi ba. Amma an ƙyale sunan ba ambata ba dan ka yi amfani da wannan izinar, tunda Allah ce fa tabiru ya ulul absar. Ana son ka sanya izina wajen ayoyin Alqur'ani, ana son ka yi tadabburi. Kitabun anzalallahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab. Cikin Suratul Araf wannan a fili yake. Ana gama laqad arsalna Nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru inni akhafu alaykum adhab yawmin azim. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء إلى آخره har zuwa da innahum kanu qauman amin wa ila adin akhahum huda. Ana gama sai aka ce wa ila adin akhahum huda. Haka cikin Suratul Hud ana gamawa, wato kila ya Nuhu bi islamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamin sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Wa ila adin akhahum huda. Kaga ana gama sai aka shiga kisar Annabi. To lalle ko anan gurin ma ana gama sai a shiga kisar Annabi. Lalle wannan karina ce da za ta nuna mana ana nufin wato Samudawa kenan, mutanen Annabi Hudu alaihi salam, Adawa kai, mutanen Annabi Hudu alaihi salam. Ina fatan wannan ya fito fili. Sai Allah ce mai thumma ansha'na.